Yauwa, yau ma zan yi magana akan content creators ne. Kwana 2 ina ta ba wa mutane shawarwari akan abin da ya danganci content creation. So abin da mutum zai fara yi shine ka fara tunanin wani irin niche ya kamata ka dinga sakawa wanda zai iya jawo mutane. Abin da nake nufi da niche, kamar a ce ma wani, kamar wani topic za a ce, ban san ya zan sa shi da Hausa ba dai, a ce ga wani tsari. Yanzu kamar misali, mu muna yin bidiyo akan tech. Kun ga niche din mu akan abubuwan tech ne, maybe phone tips da sauransu da waye muke koyarwa. To kai ma sai ka je ka nemo akan me kake so kai. Sannan kuma duk abin da zai faru, kakka sauka daga kan wannan layin da kake koyar da bidiyon ka. Misali, yanzu ni ina bidiyo akan abubuwan da suka danganci waya. To kullum idan muka ɗauki waya, za mu ga ga abin da ya kamata mu yi muku, ba za mu taɓa rasawa ba. Kullum sababbin abubuwa ake yi. To kakka ɗauki niche ɗin da idan ka fara wata ranka tashi kan cewa ma baka da bidiyo. Ma'ana, idan ka ɗauki niche kana yin sa, akwai niche inda zaka ga ba sa yin nisa, saboda idan sun yi nisa sun riga sun ƙare, ba ka da wata sabuwar idea da zaka iya sakawa akan shafinka. To sai ka nemo niche wanda ko da yaushe kawai in ka shiga zaka samu abin da zaka saka. To irin wannan tunanin za ku dinga yi, ba wai ku ɗauko abin da idan aka fara shi ƙarshensa kuma zai zo ya ƙare, ko kuma a rasa me za a saka yau da gobe, a rasa content da za a sa. Yanzu idan kuka duba shafuka na, ina da videos akalla sun kai 700 ko 800 wanda na saka a shafukan sada zumunta. Kun ga kenan idan da ƙaramin niche na ɗauko wanda yake da limited topics da zan bayyana muku, da yanzu na riga na cinye shi. To wannan shine shawarar da zan baku: ku nemo niche mai kyau. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon na, ina roƙon alfarma da ku min sharing, sannan ku following shafi na inda za ku dinga samun irin wayannan shirye-shiryen.